Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.
A lokacin da Najeriya ta samu 'yanci a ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 1960, Najeriya ta Arewa tamkar budurwa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa, ko kuma yadda masu iya magana ke cewa bazawara sakin wawa. A wancan lokaci, ƙasashen duniya da dama na kwaɗayin hulɗa da Najeriya ta Arewa saboda irin albarka da Allah ya yi mata na ma'adinai da ƙasar noma da haziƙan shugabanni da zaman lafiya da kuma haɗin kan al'ummarta.
Abin da ka yi gaskiya ne, kaya da faɗin kaya
ƙarya ba, da faɗin ƙarya ba.
Mulkin ka na Allah ne kai yi, abin da do za yi Amadu tsakani da Allah ya kai, ba ya da
faɗin ƙarya ba, ba ya da faɗin ƙarya ba.
Mai nasarar miliki uban sarkin Daura Mamman baban cika Mai nasarar miliki Amadu uban sarkin Daura Bashari baban Sake
baban Eno. cika baban Eno. baban cika baban Eno. Kada mara gegi.
Amadu uban Amadu
ɗan baba mara. uban ɗan baba mara ba.
Halaya mutanen ƙauye.
Karaya mutanen birni.
Ka gyara mutanen ƙauye.
Karaya mutanen birni. Kada mara gegi.
Zaki ya fasa maza, kan lokacin milki ne, ba daman mai magana, sai ne ce masu sai ko hankule.
Sai mai saje ya sai mai saje ya kau.
Ka ce masu
Kada mara giwa ba a haifa bare ne. Amadu da Ibrahim ba ga ya da gudun arna ba.
Duniya mai gyaran duniya.
Mai kwaza a yi addini a gyara zumunta daidai.
Duniya mai gyaran duniya.
Mai kwaza a yi addini a gyara zumunta daidai. Kada mara giwa.
Wannan kyakkyawan yanayi ya haifarwa da Najeriya ta Arewa kyakkyawar makoma zuwa wani ɗan lokaci. Najeriya ta Arewa ta rinka fitar da kayan amfanin gona irin su gyaɗa da auduga da riɗi da ƙwaron kaɗe da citta da fatu da ƙiraga da kuma uwa uba ma'adinai zuwa ƙasashen duniya don samun kuɗin shiga. A wannan lokaci babu wani sashe na Najeriya da ke nuna wa Arewa yatsa saboda arzikin da Allah ya yi mata. Najeriya ta Arewa ta zama abin alfahari ga 'ya'yanta, babu ƙyamar juna, babu wariyar ƙabila ko na addini, al'umma ta zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Wannan yanayi shi ya sa sauran sassan Najeriya shakkar Arewa a wancan lokaci. Shugabanninmu na wancan lokaci na matuƙar kishin al'ummansu, sannan babu bambanci tsakanin ɗan talaka da ɗan sarki, makarantu ɗaya 'ya'yanmu ke halarta. Shugabannin addinanmu na wancan lokaci sun yi tattalin zamanmu lafiya ta hanyar ɗora mu akan kyakkyawar turban zumunci da ƙaunar juna da soyayya da kuma taimakon juna ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ba. Muna cuɗanya da mu'amala ba tare da ƙyamar juna ba. Abin a wancan lokaci gwanin ban sha'awa. Shugabanninmu sun yi shugabanci bisa adalci da riƙon amana, babu zalunci, babu tara abin duniya ko ta wace hanya, an ɗora komi bisa gurbinsa. Ba ka jin ƙorafi daga al'umma saboda an baiwa kowa haƙƙinsa da 'yancinsa daidai gwargwado. Irin wannan adalci da suka shimfiɗa ya sa ba za a iya mantawa da su ba. Har gobe mutanen Arewa ba za su taɓa mantawa da Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ba, kuma Firimiyan Najeriya ta Arewa, da Sir Abubakar Tafawa Balewa, Prime Minister Najeriya na farko, da Mr. J.S. Tarka, da Malam Aminu Kano, da Mr. Jolly Tanko Yusuf, da Mr. S.B. Awoniyi, da Alhaji Shehu Shagari, da su Ambasada Yusuf Maitama Sule ɗan masanin Kano, da Muhammadu Ribadu, da Alhaji Ali Aqilu, da Janar Hassan Usman Katsina, da Janar Gowon.
Da dai sauransu. Waɗannan mutane sun sadaukar da rayuwarsu don Najeriya ta Arewa ta tsaya da ƙafafunta ta kuma yi gogayya da sauran sassan duniya baki ɗaya.
Kullum gaskiya za mu gaya muku, domin ku sami damar sanin akan abin da za ku yi ƙuri'a. Jama'a, ina dai so in ƙara tuna muku, mutuncinku da zamanku lafiya da tabbatar rayuwar al'adunku duka sun danganta akan wannan zaɓe da za a yi. Ina so in tabbata muku, babu jam'iyyar da za ta tsare muku waɗannan abubuwa idan ba NPC ba. Saboda tsare mutuncinku da kuma saboda girmanku, ku zaɓi jam'iyyar NPC. Ku jama'ar Arewa, kada ku zaɓi jam'iyyoyi waɗanda za su kai ku inda za ku wahala. Jama'ar Arewa ‘yan uwana, na daɗe a cikin wannan al'amari, na san abin da ake yi duka. Don Allah ku kiyaye abubuwan da jam'iyyoyi suke faɗi, ku yi aiki da hankalinku, ku sa takardar ƙuri'arku cikin akwati na NPC mai alamar fartanya.
Bayan shuɗewar wa'ancan shugabanni, arewacin Najeriya ta samu kanta cikin wani mawuyacin hali da kuma rashin tabbas dangane da rayuwa a tsakanin sauran sassan Najeriya. Shugabanci ya taɓarɓare, asasin da shugabannin can suka ɗora ilimi a kai ya rushe, harkar noma da aka san Arewa da shi ya taɓarɓare. Komai game da Arewa a wancan lokaci ya zama tarihi, Arewa ta koma na baya ga dangi. A yanzu da an yi maganar Arewa, ba abin da zai zo zuciyarka sai bara da Boko Haram da satar mutane don kuɗin fansa da kisa babu dalili da kuma talauci da aka sabbabawa jama'a da gangar. Shugabannin Arewa sun yi watsi da al'amarin al'ummarsu dangane da abin da ya shafi shugabanci na gari. Mun koma sai tunzura al'umma, faɗa kan addini da ƙabilanci wanda ba zai kai mu ko'ina ba. Yanzu a tsakanin sauran sassan Najeriya, Arewa ta zama mushen gizaka, ba ma wai nuna mana yatsa kawai ake ba, har lakace mana hanci ake yi. Shin ina mafita? Ya kamata 'yan bokon Arewa da 'yan kasuwan Arewa da shugabannin Arewa da sarakunanmu da kuma shugabannin addinanmu su haɗu su nema wa Arewa mafita da kuma makoma. Idan har ba mu ɗauki matakin da ya dace ba, to za a wayi gari a Najeriya, ƙasarmu ta gado, mun zama bayi.
Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.